Menene hukuncin wanda ya yi sihiri ko bokanci? Hukuncinsa a Musulunci a wurin Allah shine duk wanda ya yi tsafi ya zama kafiri. Sannan duk wanda ya yi bokanci shi ma ya zama kafiri. Waɗannan abubuwa guda biyu dukkansu kafirci ne bisa ga harshen Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nassin Alkur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru." Me yasa suka kafirce? Yu'allimuna an-nasa sihr. Allah ya ce shaidanu sun kafirta saboda suna koyar da mutane sihiri. Haka wannan shi ya nuna cewa kafirci ne yin aikin sihiri, kuma kafirci ne yin aikin bokanci. Sannan menene hukuncin wanda shi kuma ya je wajen boka ko ya je wajen mai sihiri aka yi masa? Shi ba shi ne mai yi ba, shi maf'ulun lahu ne ko maf'ulun li ajalihi, saboda shi aka yi bokancin, shi ya je biya kuɗi ko shi ya yi alkawarin zai ba da abu kaza don a yi, don a aikata. Shi ma wannan kafirci ne. Ba bokan ne kaɗai ya zama kafiri ba, kwastomansa ma kafiri ne. Ba mai tsafin ne kaɗai ya zama kafiri ba, wanda yake zuwa wurinsa ya bashi aikin a yi shi ma kafiri ne. Dalili akan haka shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur." Allah ya ce waɗanda suka riƙa koya wa mutane sihiri ba su koyar da kowa ba face sai sun ce da shi, "Kar ka zo wurinmu don ka koya, don idan kai haka kayi kafirci." Ashe ba sai shi mai yi ɗin ba ne kaɗai kafiri, wanda ya zo wurinsa shi ma ya kafirta. Sannan ya tabbata a cikin hadisin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga ɗaya daga cikin matan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin riwaya Imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man ata arrafan fasa'alahu an shay lam tuqbal salatuhu 40 yauma." Ya ce duk mutumin da ya je wajen arraf, arraf shine malamin duba, kanin boka kenan, ko kuma abokin aikin boka. Al'arraf, kamar da al'imam al-Baghawi yake cewa, shine alladhi yadda'i ma'rifatal umur, wanda yake da'awar cewa zai iya gano abubuwa na ɓoye, kamar ya iya gano maka ina aka sace abu kazanka aka aji, ko waye yayi satar. Wannan shine al'arraf. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen arraf, mai duba kenan, wanda zai duba masa waye masa sata abu kaza a cikin ƴaƴansa. Kun ga ai abun kamar mai sauƙi ne, ka ce wa malami, "Malam, duba mun waye a cikin ƴaƴan ne mun satan nan." Ko da malamin yana da rawani, ko da malamin akan buzu ko darduma ka same shi, ko da ya ce maka kafin in gano bari in yi nafila raka'a biyu, in dai zai iya ce maka ya gano maka wane ne ya maka satar, wannan shine al'arraf. To Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana zuwa ka yi tambaya kawai, ba za a karɓi sallar ka ba na kwana 40. Kwana 40 wanne? Waɗanda suka wuce ko waɗanda za ka yi a gaba, ko kuma Allah zai zaɓi kwana 40 cikin waɗanda aka karɓan da? Tunda a cikin sallolinmu wanne ne ka san an karɓa? Ko guda ɗaya aka karɓa kana da garantin aljanna. Don inna ma ya takabbalu Allahu minal muttaqin. In mutum ya zama cikin almuttaqin kuma, tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. To kaga baka da tabbas wanne aka karɓa. To sai ya ce daga cikin tayu, daga cikin waɗanda aka karɓan, in an karɓa za a zaɓi 40 a fasa karɓar su, ko kuma tun kafin ka yi ma ba za a karɓa ba. Kaga kowanne a cikin su haɗari ne. Wannan wanda ya je wurin malamin duba yin tambaya kenan. Ina fata an fahimta. Amma da ya tambaya Sai tashi ya tafi, sai ce aikin banza, ashe ma ƙarya suke yi. Ina fata an fahimta. Ba za a karɓi sallarsa ba na kwana 40, saboda ya je wurinsa kaɗai kuma har ya tambaye shi, ba fa ya gaskata shi ba ne tuku. Amma riwayar Abu Huraira da take cikin Sunan, wanda Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunani Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Duk wanda ya je wajen boka da ya tambaye shi, kaga an dora akan maganar da kenan, bayan ya bashi amsar sai ya gaskata abin da ya ce, ko kuma ba shi ya je tambaya ba, ya raka wani ne, shi bai tambaya ba, bai yi fasa'alahu na can ba, amma ya yi saddaqahu, wani ya tambaya, shi kuma sai ya gaskata, ya ce ka haka ne. Ko kuma bai je da kansa ba, sai wani ya je masa, sai ya gaya masa, sai ya ce to ni ma ka je ka mun tambaya, saboda abin da ake so a ciki shine saddaqahu. Don haka ko da bai je da gangan jikinsa ba, ya tura ya ce a je a gaya masa, a tambaya masa, ko ya yi waya, sai ya gaskata abin da bokan ya ce, to wannan kan ya kafurta. Idan mutum ya je bai gaskata ba fa, shine sallarsa kwana 40. Amma wanda ya gaskata abin da aka ce, ko da ba shi ya yi tambayar ba, wannan ya tattara kayansa daga gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kafirce daga abin da aka saukar wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine sakamakon duk wanda ya je wajen boka, sakamakon waɗanda suke aikawa wurin boka, sakamakon waɗanda suke neman tambaya ko a musu duba a wurin boka, shine dukkan su kafirai ne. In na ce kafirai da Hausa, ina nufi arna ne. Ai kun san ma'anan arne ko? To asalin arna ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk waɗanda suke gaskata bokaye. To bayan ka gaskatan kuma sai aka yi aiki da bokancin. Idan ka je kaɗai ba a yi aikin ba, amma ya gaya maka ga yadda za a yi, sai ka yarda, ko ka tambaya. Idan ka tambaya baka gaskata ba, ba sallah kwana 40. Idan ka tambaya ka gaskata, ba musulunci gaba ɗaya, yanzu ba batun ba sallah ba ne. Idan kuma ka gaskata kuma aka ce a yi aikin, kai aikin da aka ce ka yin, shi kuma bokan shi ma ya ce a yi kaza, aka yi, to wannan shi kuma hukuncinsa a musulunci kisa ne. Ina fata kuna gane hawa-hawan abu. Idan boka ya faɗi abinsa aka raba aure zalla, waɗansu daga cikin malamai suka ce bai kai ga hukuncin a kashe shi ba. Amma idan ya kai bokancin da yana iya sa a kashewa ne ko kuma a ɓaddawa ne, ko ya ce aikin ba zai yiwu ba sai an kashe mutum kaza saboda da jini ake amfani da aikin, ko sai an kashe jariri, ina fata an gane. To wannan shi bokan da mutumin da ya sa aka yi masa hakan, su dukkansu su kuma hukuncinsu shine kisa. Wannan ita ce fatawar mafi yawa daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, ya ce: "Uktulu kulla sahirin wa sahira", duk matsafi a kashe shi. Ya ce a duk daular musulunci inda ke ƙarƙashin ikonsa, in akwai wani da aka sani boka ne ko matsafi ko mai duba, a je a kashe shi, a kama masa rahoto. Haka aka riƙa yi a gwamnatinsa, duk matsafi. Amma yustatabuna thalathan, ana ba su dama mutum ya tuba zuwa kwana 3. In an je sai a ce ga takarda ta execution ɗinka ta tabbata, yanzu za a kashe ka, amma an baka dama nan zuwa kwana 3 ko za ka tuba, kuma in ka tuba sai ka sanar da dukkan al'umma cewa ka tuba ka daina.